Duk duniya kuma karka yadda wani ya rufe maka ido wai shi zai yi magana ta zama ita ce wai mahanganka, in ba tashi ba ba da ka bi ba. Karka yadda da wannan, ka ɓata wa kanka lokaci. Ina fata mun fahimta. Da wannan muke faɗa wa al'umman musulmai, da mu Ahlus sunna, da waɗanda suke kan wato wani tafarki, ma'ana wata ƙungiya, karfa ku ɓata wa kanku lokaci. Wanda Allah ya turo mana manzon Allah ne shi kaɗai. Allah ya ce wa in tuti'uhu mene tatadu, in kun bi shi kun shirya. Shi kaɗansa ne, ba wani a duniyar Allah nan da zaka zo wai shi kaɗansa da ka rufe ido kai mai makauniyan biyayya. Duk duniya wallahi tallahi babu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya turo mana. Kar kuma wani ya zo ya rubuta littafi ya face ka tabbata a zuciyarka akwai kuskure a ciki. An fahimta? Duk duniya duk wanda zai rubuta littafi ka sani in ya rubuta akwai kurakurai. Abubuwa uku da su shiga ciki. Na farko, jahilcinsa da ta shiga ciki, ka tabbata duk iliminsa jahili ne idan ka kwatanta da ilimin magabata. Na biyu, wautansa zai shiga ciki. Wautansa zai shiga ciki. Me dalili? Saboda duk ɗan adam yana da wauta, duk girmansa Allah ya halice shi, ya jarabce shi, akwai wautarsa da take shigowa. Wannan za ku lura cikin maganganun wasu, duk girman mutum sai ka ji yayi kwaba. Don haka wautansa za ta iya shigowa ciki. An fahimci wannan? Wautansa za ta iya mene? Shigowa ciki. Abu na gaba, na faɗi jahilci. Abu na gaba, kuskure zai iya shiga, domin ita kuskure ɗan adam na iya yi. Min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da ba din a ce na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, illa marar, sai so ɗaya, aw marrataini, ko na ji so biyu, aw thalathan, ko so uku ba. Bana ya ji da yawa ne annabi ma yana ta faɗa. An fahimta? Hatta adda sab'a marratin, har sai da ya ƙirga har so bakwai. Ma'ana ba dan ya ji so uku ba, so huɗu, so biyar, so shida, so bakwai ba, har sai da ya ƙirga har so bakwai. Yana cewa da ba dan ya ji haka daga manzon Allah ba har so bakwai, to ma haddathtu aba la ma haddathtu ahadan bihi. Yace wallahi ba dan gaya ma kowa wannan hadisin ba da in yi shiru. Kenan ya ji da yawa ne ma. Jama'a ku lura. Yanzu Abu Umama al-Bahili, annabi ya maimaita wannan abun ba ɗaya ba ba biyu ba, amma bai taɓa sani ba. Kuma Amru ibn Abasa ya ji, ya ji, ya ji, amma Abu Umama bai taɓa sani ba, yanzu sai a wajen Amru ibn Abasa. Ku ƙara ganewa daga nan, dukkan sabon manzon Allah da kuka ga duk yawan sunan waɗannan an faɗi wannan hadisin, waɗannan ba sa nan. Abinda waɗannan suka ji su ma waɗannan ba su ji ba. Wata rana kuma duk tare aka gaya muku. Ya gwada sahabban manzon Allah ba dukkan ilimin manzon Allah suke da shi ba. To yanzu ma ka ƙara sani cewa ba wani malamin da zai faɗi magana face in an zo an bincika sai an samu ga wani hadisi nan ta saba masa, to ka sake nasa ka kama na manzon Allah. Duk duniya kuma karka yadda wani ya rufe maka ido wai shi zai yi magana ta zama ita ce wai mahanganka, in ba tashi ba ba da ka bi ba. Karka yadda da wannan, ka ɓata wa kanka lokaci. Ina fata mun fahimta. Da wannan muke faɗa wa al'umman musulmai, da mu Ahlus sunna, da waɗanda suke kan wato wani tafarki, ma'ana wata ƙungiya, karfa ku ɓata wa kanku lokaci. Wanda Allah ya turo mana manzon Allah ne shi kaɗai. Allah ya ce wa in tuti'uhu mene tatadu, in kun bi shi kun shirya. Shi kaɗansa ne, ba wani a duniyar Allah nan da zaka zo wai shi kaɗansa da ka rufe ido kai mai makauniyan biyayya. Duk duniya wallahi tallahi babu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya turo mana. Kar kuma wani ya zo ya rubuta littafi ya face ka tabbata a zuciyarka akwai kuskure a ciki. An fahimta? Duk duniya duk wanda zai rubuta littafi ka sani in ya rubuta akwai kurakurai. Abubuwa uku da su shiga ciki. Na farko, jahilcinsa da ta shiga ciki, ka tabbata duk iliminsa jahili ne idan ka kwatanta da ilimin magabata. Na biyu, wautansa zai shiga ciki. Wautansa zai shiga ciki. Me dalili? Saboda duk ɗan adam yana da wauta, duk girmansa Allah ya halice shi, ya jarabce shi, akwai wautarsa da take shigowa. Wannan za ku lura cikin maganganun wasu, duk girman mutum sai ka ji yayi kwaba. Don haka wautansa za ta iya shigowa ciki. An fahimci wannan? Wautansa za ta iya mene? Shigowa ciki. Abu na gaba, na faɗi jahilci. Abu na gaba, kuskure zai iya shiga, domin ita kuskure ɗan adam na iya yi. An fahimta? Na iya yi. To kai lura da wannan, sai ya shiga ciki. To yanzu abubuwan da ya faffaɗa ɗin nan, ka tafi da ido biyu, duk inda ka ga kwaɓa ka yi watsi da ita, duk inda ka ga kuskure ka yi watsi da ita, duk inda ka ga wauta ka yi watsi da ita, duk inda ka ga jahilci ka yi watsi da ita. Sai ka yi baka a wajen sauran, ka ɗauke su a gaskiya yadda ya gaskiya ɗin, saboda sun yi daidai da aya, sun yi daidai da hadisi. Sauran wajen da kuma ba daidai ba, ka fitar wa duniya, ka tabbatar da ita kuskure ce. Karfa wani malami a duniya yanda yake kungiyanka ko shugabanka ya zo ya yi wata kwaɓa, kai kuma ka zo kana nema mata hujja, alhali ba ta da hujja, ka zama mahaukaci. An fahimta? Don haka da mu Ahlus sunna, ka daina ma maganar Ibnu Taymiyya, yana da kuskurensa, kuma ban ma tare da Ibnu Taymiyya. Idan ko muka samu wajen da yayi daidai muna tare da shi, wajen da ba daidai ba ban ma tare da shi. Da haka ka ɓata wa kanka lokaci ma kana ɗibo littattafan Ibnu Taymiyya kana cewa yayi kuskure a nan. Ni abin da nake ce maka, in ya tabbata yayi kuskuren, Allah ya saka ma da alheri da ka kawo kuskuren. In dai akwai aya, akwai hadisi da ta gwada kuskure ne, muna tare da kai, ko kai shedan ne. An fahimta? Ibnul Qayyim malamin mu ne. Idan akwai littafinsa da kaje ka samu akwai kwabarsa ko kuskurensa ko wautarsa ko jahilcin shi ta shiga ciki, to Allah ya saka maka da alkhairi, muddin ba kazafi ka masa ba, ka kawo aya ka warware shi, ka kawo hadisi ka warware shi, to taimaka mana kai. Ba abin mamaki ba mu je makaranta ba mu gano kuskuren ba, yanzu kai ka gano da hadisi da ayoyi ko? To mu muna tare da kai, Allah ya saka ma da alheri, ka ci gaba da aiki a ciki, kai ta karantawa kana cirowa. Bin Baz, Uthaymin, an gane, Ali Sheikh, duk ga sunan sun yi rubuce-rubuce. Duk duniya babu wanda Allah ya ƙi, babu abunda, wato duk duniya Allah ya ƙi littafi ta cika sai Qur'ani. An fahimta? Duk duniya Allah ya ƙi komai ya cika cip cip sai Qur'ani. Duk abin da zaka yi sai an samu kuskure. An fahimta? Idan wani ya zo ya ɗauki littafin da waliyanka suka yi ko shehunanka suka yi, sai ya gano kurakurai, kar ka manta waɗannan kurakuran da aka samu mutum ne ya rubuta littafin. Mutumin nan kuma yana ɗauke da jahilci, ilimin da yake da shi kankani ne, don Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa madha illa qalila. Ba a baku na ilimi ba sai kankani. To wannan malamin kan kankani yake da shi. Akwai rubutunsa da dai yi dai idan a samu jahilci, kar idan ka rufe ta rufe, kar fa idan ka ta rufe, ka buɗe idanunka da kyau. Mutum ne yayi, da a samu jahilcin shi na kankantan ilimin shi, za a sami wautansa domin ɗan adam na da wauta, da a samu kurakuransa domin ɗan adam na da kurakurai, da a samu kwaɓansa, ɗan adam yana da kwaɓa. In har muddin an bincika an samu akwai wannan, to abin da ya kamata shine sai ka ajiye ta, ka ɗauko inda daidai ɗin ka yi aiki da ita, nan kuma ka ajiye ta, ka nemi aya, ka nemi hadisi ka yi aiki da shi. Duk duniya ba wanda aka turo mana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yarda ma akwai kuskuren nan ne ka kimanta su kuma ka tabbatar da mutuntakansu. Duk wanda ka ji an ce baya kuskure, ka ce shi Allah ne ko ka ce shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ina fata muna fahimta. Yawwa, to wannan shine aqida ingantacce, kowa ya dinga fahimtar wannan. Yace walakin ni sami'tuhu akthara min zalika, sai dai ni na ji haka ma fiye da haka din, na ji ma fiye da bakwai din. Annabi yana faɗa, rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito. Nan mun fahimci karatun sosai. Qauluhu, faɗin sa da ya ce jura'u alaihi qaumuhu, ya faɗa a can dai su feli, ya ce huwa bi dhamm, huwa bi jimin madmuma, ka karanta shi da jimun mai dhamma, wa bil maddi, da karanta shi da madda, ko ka ce da abin da yake da suna jura'u An gane? Wa bil maddi, ka karanta shi da madda, jura a shine madda, ala wazani ulama'a, ma'ana ma'auninsa daidai da daidai, ulama'a jura'a, ai jasiruna mustatiluna ghaira ha'ibina, ma'ana mutanensa sun riga sun tsare shi, an fahimta, sun masa wato ƙaimin baya, sun takura shi, manzon Allah kenan. Hadhihi riwaya al-mashhura, wannan ita ce riwaya shahararriya a ce jura'u. Wa rawahu al-Humaydi wa ghayruhu, Humaydi ya rawaito da waninsa jura'un, ya karanta shi da hira'un bi kasri al-ha, da kisra wa ha'un, hira'un madadin jura'u al-muhmala. Wa qala ma'nahu ghidabun dhawu ghammin wa hammin qad ila sabruhum bihi hatta athara fi ajsamihim min qawlihim hara jismuhu. Inta kenan. To kai yanzu kai ka san abin kunya ne a ce wai yarka tana bleaching. Abin kunya ne yarka tana fitowa tsirara, ta je ta saka dan fan a jikinta ko ta saka wani gajeren wando tsiraranta, daga ita hebreziya sai wani dan fan a jikinta, sai ta ɗauki dogon hebar ta saka, kowa yana kallon abu na manne mata a jikinta. Kai kanka ka san cewa abin kunya ne in kana da hankali kenan. Duk ga yaran abin da yake tafiya. Yanzu akwai lokacin da na dawo na yi tafiya da ni da mutari, na zo na yi fakin ɗin moto, na zo don shiga gida, sai na ga wani hiran banza, sai na kafa tarko. Ina tafiya can he na je na kewaya na dawo, ina dawa he na zo na samu wasu security mu, nace ku zo mu je. Wallahi tallahi na rantse da Allah muna ina isowa, ashe saurayin ne ya wuce ni, ya ji motsi na, dama an ce masa ina da zafi. Ka san Allah, wallahi tallahi haka yazo ya wurke wandansa a kwabe, hannunsa a zakarin shi ya riƙe, yana gudu yana saka wando. Wallahi tallahi. To yayi kawai muka zo muna cewa ashe gayi can ya wuce. Kafin ka ce nan da nan, saboda lungun banza da ake ta yi anguwan talakawa, ya shiga lungu ya gudu. Abin da yake faruwa kenan. Ina ubanta yana cikin gida, amma kuma na hirar iskanci da yarinsa. A nan hanyar lungun nan dan shigo wata rana, sai da na yi fakin ɗin moto na, na ci kwalar rigan wani, na gware shi, na ce ka ji ni ko? Ita yarinyar kuma ta ruga ta shiga cikin gida. Kun san ɗan iska da ya haka ya wutsul-wutsul ya ƙwace ya ruga, wallahi sai ya tsere. Da na so in kawo shi nan ofis ɗin. Ba wani abu ba ne, zina suke yi. A farkon lungun nan ina tahowa wani gida da ba zan faɗi sunan gidan ba, suna tahowa, uwar tana, duk iyayen suna gida, ita kuma yarinyar an bata misalin ƙarfe 10 ga ɗan wani lungu haka a cikin gidan haka, in ka zo suka turo ƙofa. Abin da yake faruwa kenan. To kai kana ina? Me yasa da zo hiran yarka kai kana kwance a gida haka kawai? To shine matsalan da yake faruwa. Kai, akwai wata yarinyar da ta zo da ta suma mun a gidana. Ina ce a a a ba anan ba, dan yanzu sai a ce a fakan lamaye ne, ta zo neman fatawa na cinye ta. Yanzu ake manna maita, an fahimta? Balle an ga ina gini sai a ce shan jinin mutane nake, duk wanda ya mutu ma ina shan jininsa ina samun kuɗi. Ka san maki baya raina laifi ko mun kashin sa. To almuhim, ta zo tana min fatawa, wani ne yake neman ta, neman ta da yake yi ɗin nan sama da shekara 5 ya ba da sadaki, wai yanzu kuma wai in masa nasiha. An kawo min nomba, an kawo ƙaran shi in masa nasiha. Na ce nasihar me? Wai ya janye, gashi ya je yana neman wata, har kuma da katin ma ta riƙe katin a hannunta, hujja kenan an kawo min. Sai na ce mata to naji, na farko ke ki sani ni ba yaran ki ba ne, ni mai karantarwa ne, ba a ce min ga abin da zan yi. Lokacin da yake neman ki na sani, ina ubanki, ina uwarki, ina wanki, ya aka yi su jahilan ina ne za a zo a bada sadaki su bai da ke arha? Wanda suka zo ta da ita nace ki gaya min gaskiya zan miki tambaya. Wannan da yake neman ta ɗin nan, Yaya hiran da yake zuwa? Ta ce ai kullum sai ya zo. Da yaushe? Da yamma. Ki faɗi tsakaninki da Allah, da ya bada sadakin nan baya ɗaukan ta suna fita? Ta ce wannan kamala a faɗi gaskiya tsakani da Allah. Sai na ce oh, kun gama iskancinku da fetsarewanku ko? Yanzu ya gama ɗana ki, ya gama da ke, ya watsar da ke. Ai ya je neman aure ne can inda ya kamata, ya watsar da ke. Yanzu ke kuma kin zo kin zama kwandon shara, kin zo kina son in mene? Ai ko ya za a yi ba zai taɓa auren ki ban, dan gaya miki gaskiya. Ai ya riga ya gama da ke, kin mai da kanki arha, iyayenki suka sayar masa. Kuma wannan sadaki da kuke ta magana bai zo ya karɓa ba, dama ba zai karɓa ba, ya biya ne dan ya biya bukatarsa. Ku je ku ci sadaki 50,000, ke kuma ya gama da ke, ya ɗana ki. Sai yarinya ta fara katari da ta faɗi, na cuci kaina, me nace ba anan ba. Yawa, riƙe ta ku tafi. Iya fatawan kenan. Nan ba kuma kin ga ba dan karɓa ba, ku shige ku tafiyar ku. Aka ja ta tana tafiya kan da ƙasar ruwa ya baki babban zakara. Nace aje a kare can, ba ni na haɗa su ba. Kai uban mahaukacin ina ne wani zai zo yaudare ka da 50,000, ya zo ya ta hira da yarka, ya yi ta ɗaukanta yana fita da ita? In uwan ne take ɗaura gindi, kai me yasa ba za ka je ka samu uwan ka kore ta? In ni ne yana miki dukan tsiya wallahi. Ai ka kore ta, sai ka kore ta in ba za ta gyara ba, dan da ta ɓata maka al'amari. To ya kamata iyaye ga kunan kuna zaune, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye. A ji tsoron Allah, a kiyaye. Wannan nasiha da nake kenan. Abu na ƙarshe da nake so in faɗa shine, ina waɗanda suke auren karambani? Qur'ani ya ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Wanda ba su samu daman yin aure ba, to su kame har sai Allah ya azurta su. Su kame har sai Allah ya azurta su. In duk baka da mata ko guda ɗaya, baka da halin yin aure, baka da wajen zama, baka da ƙarfafan tattalin arziki, Allah ya ce ka yi haƙuri. Daidai da hadisin manzo Allah, wanda wa man lam yastati' fa alaihi bisawm, wanda bai samu dama bai ta yin azumi, saboda ta zama masa kariya ga kalle-kalle. Haka Qur'ani ya faɗa, haka hadisi ya faɗa. In mata ɗaya kake da shi, ka ci gaba da inda da ka yi ku zauna a gidan hayan da kuke zaune har Allah ya azurta ku. Amma kana gidan haya ko kana gidan gado ko kana gida mai ɗaki ɗaya, ka je ka lafto ‘yar wasu ka zo ka ƙara ka ce ai Ƙur'ani ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa, ya ku jahilai. Ko to wannan kaga shirme ne. Sai ka ji mutum yana kawo ayan yana cewa mathna wa thulatha wa ruba', ya san wannan ayan amma bai san haƙƙin da Allah ya ɗaura masa ba. Shine da ka ga da yawan mutane suna yara duk furfura ya ci ƙaniyan kansu gabaki ɗaya, da gemu da furfura, ka tara abin da ya fi ƙarfinka, kai kanka baka da lokacin zama. A nan ne ƴaƴaye suke lalacewa. To bari in gaya muku, na zo mazan da nake so in yi magana. Jiya mun yi mitin daga masu sarautanmu tun daga Sarkin Bauchi zuwa hakimin cikin gari da sauransu, kuma an yi mitin an tattauna duk anguwanninmu nan bala'o'in ƴaƴayen da ake ta samu, ƴan sara suka, barayi ne, menene, duk wannan abin da na gaya muku shine matsala. To ka auri mata baka iya ciyar da ita, har kan samun kan daidai daidai sama sama, kuma ka je ka sake auro wata. Ai ko mata ɗaya ne ya kamata in ka haifi wani ƴaƴaye ka gane cewa yanzu ba na iyayewa da wa'annan da ƙyar da ƙyar ne, sai ku dakatar da haihuwa. Iya abin da Allah ya baka sai ka tsaya haka. Amma in ka je ka ɗauki wancan hadisin nan da manzo Allah yake cewa tazawwajul waludal waduda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, to ai ba ana magana da jahili wawa ba ne, ka gane manzo Allah yana magana da mai hankali ne, malami. Ka ce malamai su maka bayanin hadisin cewa ku auri mata masu ƙaunanku, masu aihuwa, don yi alfahari da yawan ku ranar tashin kiyama. To gaya mun, annabin ka barawo ne? Annabin ka ɗan sara suka ne? Annabin ka shashasha ne? Ɗan shaye-shaye ne? Ɗan kaza ne? Ɗan kaza ne? Ba haka annabi yake ba, tsaf tsaf yake ko? To kai ɗanka yake? Su tashi tuta ɗaya da manzan Allah? Ai ɗanka barawo ne, baya tutan manzan Allah. Ɗanka ɗan shaye-shaye ne, baya tutan manzan Allah. Ɗanka ɗan sara suka ne, baya tutan manzan Allah. Ta ina annabi dai alfahari da ɗanka ɓarawo, ƴarka mazinaciya, ƴarka karuwan gaban iyaya? Za a yi annabi ya yi fari da kai? Baka da labarin manzan Allah ya ce ran kiyama dan zo jikin tafkin Alkausara, wasu su zo sai in ga ana kore sun ce al'umma na ne, al'umma na ne.
Sai a ce ai baka san me suka haifar bayan ka ba, ai sun canja duk karantarwanka da tsarinka, ba ma sa kama da kai, yan iska suka zama, yan bid'a suka zama. Sai manzo Allah ya ce so sun sake ni, eh ba sa tare da ni, eh karantarwa na sun aje. To sai manzo Allah ya ce a tunkuɗa su, a tunkuɗa su, ba ni ba su, ba si ba su ba ni, a lahiran ma kenan. To kai kana ta tara ƴaƴaye, kana ta tara mata, ka je gidan haya ka tara gidan haya guda uku, duk matanka ne, biyu a gidan gado, biyu a gidan haya, ko duk hudun ma a gidan haya. Wannan ɗan ya taso wandansa a barke, wannan ya taso wandansa duk faci. Haka aka ce ka haife shi? Ka san baka shirya ba, me yasa ka haife shi? Baka da wandansa, me yasa ka haife shi? Baka da rigansa, me yasa ka haife shi? Baka da abin da aka ciyar da shi, me yasa ka haife shi? Me kake so ka yi? Me bukatanka? Me burinka? Kai da kanka ka yi da kanka, kai kana haifan abin da za su kawo maka hawan jini. Ka haifi abin da ya fi ƙarfinka, ka auro abin da ya fi ƙarfinka, ka kashe kanka. Rayuwar duniyan ba za ta maka daɗi ba. Baka da lokacin da zaka huta cikin iyalanka, baka da lokacin da zaka yi hira da iyalanka. Kullun tagumi, kullun tagumi. Wannan damuwan ya zo ka gama ba, wannan ya zo baka gama ba, wannan ya zo, hawan jini ya kashe ka, kai kanka kai ciwon zuciya ya kama ka, ka daura wa kanka damuwa, baka da hutu. Ka haifi daidai da abin da zaka iya, ka auri daidai da abin da zaka iya. Annabi yana magana ba da kai mahaukaci ba ne, ka je malamai su maka bayanin hadisin. Ba da kai ake yi ba wannan ayan da ake magana din, ba mahaukaci. Ka je malamai su maka bayani. Allah ya sauƙaƙa. To ai gaskiya ne ko? To Allah ya ba mu sa'a. Ba ina nufin kar ko da wanda ya tsargu da shi ake yi. Dan na suna ga suna dariya, suna dan zuru zuru da ido. Wanda ya ce to na ce masa mahaukaci. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Gaskiya lokaci ya riga ya ja, akwai bukatan mu yi sallah haka. Subhanakallahumma rabbana bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta. Assalamu alaikum.